Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. An yanke wa Jean-Pierre Bemba hukuncin ɗaurin shekaru 18 a kurkuku bisa laifukan yaƙi da na cin zarafin bil'adama a Jamhuriyar Tsakiyar Afirka. Yayin da a jibi ne 'yan Birtaniya ke jefa ƙuri'ar raba gardama game da wakilcin ƙasar a Tarayyar Turai, za mu ga yadda 'yan Afirka da ke zaune a ƙasar ke kallon wannan zaɓe. A Uganda kuma, wasu matasa ne ke ƙoƙarin farfaɗo da wani wasan gargajiya a wani yunƙuri na raya al'adun ƙasar. Kotun ICC ta yanke wa tsohon mataimakin shugaban Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo Jean-Pierre Bemba hukuncin ɗaurin shekaru 18 a kurkuku bisa laifukan yaƙi da na cin zarafin bil'adama. Dakarun sa kai da ke biyayya ga Bemban ne suka karkashe fararen hula tare da yi musu fyaɗe a Jamhuriyar Tsakiyar Afirka mai makwabtaka a shekarar 2002 da kuma 2003. Gadar rahoton Aishatu Musa.
Jean-Pierre Bemba kenan, tsohon mataimakin shugaban Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, wanda a yanzu kotun duniya ta ICC ta samu da laifi. Ta yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 18 saboda ya kasa hana dakarunsa su aikata ta'asa a makwabciyar Jamhuriyar Tsakiyar Afirka.
The chamber convicted Mr. Bemba under Article
Mr. Bemba ya kwanda sanin cewa dakarun MLC da ke ƙarƙashin ikonsa suna aikatawa ko kuma suna gab da aikata miyagun laifuka akan bil'adama irin su kisan kai da fyaɗe da kuma kwasar ganima.
Kama alkali Shena ta faɗi hukuncin, ta yi bayani akan irin halin damuwar da har yanzu waɗanda aka yi wa fyaɗe ke ciki, da yawa daga cikinsu 'yan mata. Wannan ne karan farko da kotun ICC ɗin ta mayar da hankali akan masu amfani da fyaɗe a matsayin makamin yaƙi. Kuma shine karan farko da kotun ta ɗora laifi kai tsaye akan wani da ke kare kansa dangane da laifukan yaƙin da na ƙasa da shi suka aikata. Jean-Pierre Bemba, wanda ya kafa ƙungiyar tawayen MLC a 1998 tare da taimakon Uganda, ya tura dakaru fiye da 1,000 zuwa Jamhuriyar Tsakiyar Afirka domin taimakawa tsohon shugaba Ange Felix Patassé wajen murƙushe 'yan tawaye tsakanin 2002 da 2003. An zargi sojojin nasa da kai hare-hare akan fararen hula. To amma in ji wasu magoya bayansa, Mr. Bemba baya Jamhuriyar Tsakiyar Afirkar a lokacin da aka aikata laifukan. Lauyoyinsa sun ce za su ɗaukaka ƙara. To amma baya ga hukuncin na yau, Mr. Bembar zai kuma fuskanci wasu tuhumce-tuhumcen.
To, za ku iya samun ƙarin bayani akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Shugabar Babban Bankin Amurka Janet Yellen ta yi gargaɗin cewar ficewar Birtaniya daga Tarayyar Turai za ta iya yin illa ga tattalin arzikin Amurka da na duniya baki ɗaya. A jibi ne dai 'yan Birtaniyar za su kaɗa ƙuri'ar raba gardama kan batun wakilcin ƙasar a ƙungiyar ta Tarayyar Turai. To, BBC ta leƙa birnin Bristol, inda 'yan Afirka da dama ke zaune, domin ganin yadda suke kallon zaɓen raba gardamar. Kadar rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Wannan wani birni ne da ke da al'ummomi daban-daban, kuma Easton nan ne cibiyar al'adu iri-iri a Bristol. A nan kamar ko'ina a ƙasar ana tayar da jijiyoyin wuya a yaƙin neman zaɓen raba gardamar da ake yi, wanda kusan duka ɓangarorin ke kud da kud. Bristol dai birni ne da ke da tarihi wajen karɓar 'yanci rani, kuma batun baƙi ko 'yanci rani na cikin abubuwan da ake duba a zaɓen raba gardamar.
They talk about immigration, sometimes it always seems as though it is directed.
Duk sanda suka yi maganar 'yanci rani, kamar ana hannunka mai sanda ne ga wasu mutane da suka zo daga wani waje.
Ba ita kaɗai ke da irin wannan damuwa akan batun 'yanci rani ba, domin kuwa duk 'yan Afirkan da ke zaune a nan Bristol na da irin wannan fargaba. Wasu kuma na damuwa ne game da yadda ficewar Birtaniya daga Tarayyar Turai za ta shafi tattalin arzikin ƙasar, ko da yake ba kowa ke da irin wannan fargaba ba.
Our family live in other European.
Da yawan yaranmu na zaune ne a ƙasashen waje kamar Belgium da Holland, kuma ficewar Birtaniya daga Tarayyar Turai zai matuƙar shafar su.
I believe personally
Ni na yi amannar ficewar Birtaniya daga Tarayyar Turai zai ba matasa da ma wasu mutane daga wasu ƙasashen damar samun abubuwa sosai.
Ba duk 'yan Afirkan da ke zaune a Birtaniya ba ne za su yi zaɓen, sai waɗanda ke da fasfon Birtaniya ko na ƙasashen renon Ingila. To amma sakamakon zaɓen raba gardamar zai shafi baki ɗayan waɗanda ke zaune a Birtaniya.
To, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar.
Kenya ta bullo da wasu sabbin dokoki da suka shafi baƙi da ke aiki a ƙungiyoyin da ba na gwamnati ba ne a ƙasar. Gwamnatin Kenya ta faɗawa irin waɗannan ƙungiyoyi cewa za su iya ɗaukan 'yan ƙasar waje ne kawai aiki idan babu 'yan Kenyar da za su iya yin aikin. An kiyasta cewa baƙi 10,000 ne ke aiki a ƙungiyoyin da ba na gwamnati ba ne a ƙasar ta Kenya. An yi artabu a Pretoria, babban birnin Afirka ta Kudu, tsakanin 'yan sanda da masu zanga-zanga game da wata jayayya akan ɗan takarar mukamin magajin gari da jam'iyyar ANC za ta tsayar a zaɓen ƙananan hukumomi na watan Agusta. Wasu 'ya'yan jam'iyyar dai sun ce ba su ji daɗin zaɓen Thoko Didiza ba, wanda jam'iyyar ta tsaida a matsayin ɗan takarar nata. Ɗan sama jannatin nan ɗan Birtaniya Tim Peake ya yi taronsa na farko da manema labarai tun bayan dawowarsa daga tashar binciken sararin samaniya ta ƙasa da ƙasa tare da abokan aikinsa ba Amurke kanar Tim Kopra da ɗan Rasha Yuri Malenchenko. Mr. Peake ya ce ba zai wata-wata ba wajen komawa tashar binciken sararin samaniyar, kuma dawowarsu duniya ta yi armashin gaske. To a wannan zamani na na'urori masu ƙwaƙwalwa, yara a wayancin lokuta ba sa yin irin wasannin da iyayensu da kakanninsu suka yi a lokacin da suke tasowa. Sai dai wata ƙungiyar matasa a Uganda na ƙoƙarin farfaɗo da wani wasan gargajiya wanda ake kira Kwepena, kuma har ya fara samun karɓuwa a makarantu. Tumukunde Simon Peter shine shugaban matasan, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa BBC.
My name is Tumukunde Simon.
Sunana Tumukunde Simon Peter. Ne na ƙirƙiro wasan Ceza. Shekaru 2 da suka wuce ne, lokacin da nake makarantar sakandare na yi tunanin Cezar. Yayin da na ga wasu yara suna wasan Kwafena. Wasa ne na gargajiya inda 'yan mata ke ƙoƙarin kaucewa ƙwallayen da mutane biyu ke jefa musu daga hagu da dama. A da ƙwallayen ana yin su ne da ciyawa da kaba, to amma a shekarun 1980 an fara amfani da ƙwallaye na roba. Na yi tunanin cewa me yasa ba a yin irin wannan wasan a lokacin gasar Olympic, me yasa kuma ba na ganin ana wasan a wasu ƙasashen duniya? Daga nan ne na zauna, na sake tsara wasan ta yadda zai samu karɓuwa a duniya. 'Yan matan na yin wasan da suka saba yi, amma a filin wasa akwai alƙalai da kuma dokokin wasan. A taƙaice mun mayar da wasan na zamani da yadda mutum zai iya zama ya kalla a talabijin. A gargajiyance muna zama ne kawai muna kallon wasan da 'yan matan ke yi. To amma a yanzu maza sun bi sahu kuma suna jin daɗin wasan. Yana da alfanu ga lafiyar mutum da dai sauransu, saboda wasa ne mai cike da raha.
To a fagen wasanni kuma, a gasar cin kofin ƙasashen Turai da ake yi a Faransa, yanzu haka ana can ana fafatawa tsakanin mai riƙe da kofin wato Spain da Croatia. Jamhuriyar Czech kuma da Turkiya a rukuni na huɗu. Kawo yanzu dai Spain din na da ci ɗaya, Croatia ma na da ci ɗaya. Ita ma Turkiya tana da ci ɗaya, Jamhuriyar Czech kuma na nema. Tun farko kuma a rukuni na uku, Jamus ta lallasa Ireland ta Arewa da ci 1-0. Sannan ita ma Poland ta doke Ukraine da ci 1 mai ban haushi. Dan wasan gaban Sweden Zlatan Ibrahimovic ya ce zai ritaya daga bugawa ƙasarsa a ƙarshen gasar cin kofin Turan. Ibrahimovic mai shekaru 34 ya ci ƙwallaye 62 ne a wasanni 115 da ya bugawa Sweden ɗin. An sa ran zai wakilci ƙasarsa a gasar wasannin Olympics da za a yi a birnin Rio na Brazil a watan Agusta. Kwamitin shirya wasannin Olympics na duniya ya ce wajibi ne a yi wa 'yan wasan Rasha da Kenya wasu ƙarin gwaje-gwaje idan suna son halartar wasannin Olympics na Rio ɗin. Haka zalika kwamitin ya goyi bayan matakin da hukumar wasannin guje-guje da tsalle-tsalle ta duniya ta ɗauka na haramtawa 'yan wasan Rasha shiga gasar ta Rio. To yanzu ƙarshen shirin namu kenan. Sai in ce sai an jima daga nan London.